Amma Malam Nasiru Ahmed El-Rufai mutum ne wanda yau ko rantsuwa zan iya maka cewa mai gaskiya ne. Ila baka fahimce ni ba. Shi Malam Nasiru Ahmed El-Rufai, zan ƙara ambatan shi, ba siyasa ta haɗa mu ba kuma aikin gwamnati ta haɗa mu. Ina mashi kallon yaya ne a gona, kuma ina mashi kallon wanda a duk faɗin shi aikin da na yi da shi sama da shekara 20 zuwa yau, ya saka na kan hanya sosai, ya koya min abubuwa da dama, ya kuma taimake ni na san abubuwa da dama. Kuma bugu da ƙari, duk abin da yake yi, ƙoƙari nake in ga cewa shin abin da yake ɗin nan akwai matsala ko rashin. Sai na duba na ga cewa yawanci abubuwan da yake yi ba a ganin daɗin abin da yake yi sai bayan ya tafi. Ita aikin gwamnati, kana iya zuwa ka yi abin da al'umma suke so cikin ƙanƙanin lokaci, kowa ya ta murna. Akwai abin za ka yi domin kana yi ne domin al'umma ta ga ci gaban shi ko bayan baka nan. To shi Malam Nasiru Ahmed El-Rufai mutum ne wanda duk inda ya je aiki ba ka ganin sai shi haka Allah yi shi. Ba zai yiwu ba ya aiki a wuri jama'a su ta yaban shi sai bayan ya tafi. To kamar yadda ka sani, shi kanshi mukan zauna da shi mu tattauna da shi, kuma na sha faɗi, ba ni Malam Uba Sani ba, duk faɗin ƙasar Najeriya ba wanda zai ce wai shi zai iya kwaikwayon Malam Nasiru El-Rufai. Ba kwaikwayon shi. In na ce zan kwaikwaye shi ba na ƙarya. Shi yasa a kodayaushe na tashi na bayani, dan na ake da shi sama da shekara 20, amma ban ga ɗan adam da zai ce wai ni na zo zan kwaikwayo.